Sai magana akan wato ainihin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zo ya ce abi wa abaka bin nari, da wani mutum da manzon Allah ce mai baba ne dan wuta na, har ya tahi sai Annabi ya kire sai ya ce abi wa abaka bin nari. To cewa da Annabi baba na da naka bin nari, to baban Annabi nan wato Abu Dalibin aka nuhi, Abu Dalibin aka nuhi ba Abdullahi ba, don Abu Dalibin na an ka tabbata bila halayin minan nari, Abu Dalibin na an ka tabbata ya riƙe Annabi yana matsayin ɗan uwan uban Annabi. Abu Dalibin na manzon Allah yayi yayi da shi har yayi duk abin da yake da shi bai musulunta ba, ba ma yayin manzon Allah ba. Saboda haka yanzu za mu dawo mu yi magana akan mahaifin manzon Allah da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi da Amina. Na farko Abdullahi dai ko da ya bar duniya malamai sun tai akan ɗan shekara 18 na, akan abin da su yi iya tai aka yi ne kenan cikin Alhawi Libatawi. Wasu malamai sun ce a'a, yana ɗan shekara 20 da wani abu na ya bar duniya. Ko da ya bar duniya ya ba Amina da cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya batar cikin manzon Allah. Ko da kuma wato ya rasu Amina bata haihuwa. Daga baya Amina ta haihi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan manzon Allah yana ɗan ƙararrami ne Amina ta rasu, tabbashi wani rukku. Ko da manzon Allah ya girma, baba ne ya rasu, inna ta ta rasu, sai da ya shekara 40 sannan Allah ya aiko shi matsayin annabin Allah manzo, sannan an ka bashi Qur'ani. Kaga ashe kuma kahin rasuwa wato kafin mayan Annabi sallallahu alaihi wasallama a haihe shi, wanda a annabin ƙarshe manzo Annabi Isa alaihi salamu na shi na an ka aiko. Kuma Annabi Isa sai da ya shekara wajen 600, sai da shekara wajen 600 da ɗaukewa kayan a tawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da ya zan waɗanda annan ba akan addinin Annabi Isa alaihi salamu su kiran Annabi Isa suka gudanar da abubuwa ba, saboda an ɗauki Annabi Isa. To sai ya zamanto tsakanin mahaifin Annabi da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ce musu ahlul fatara, mutanen da zamanin su Allah bai aiko musu annabi manzo ba. To kuma gaya duk al'ummar da Allah bai aiko ma annabi manzo ba, to Allah bai mata azaba. Saboda haka Allah bai aiko ma baban annabi manzo ba ya ce bai biya te, kamar wani Abu Dalibin ya ƙi annabi. Allah bai aiko ma Amina manzo ba. Wani annabi na Allah ya aiko ma Abdullahi baban Annabi, a waɗa mana suna ne, babu shi. Wani littafi ne an kasab kasuwa zamanin Abdullahi baban Annabi? Babu shi. Wani annabi na an ka aiko ma Amina baban Annabi? Babu shi. Wani littafi na an ka sauka ma Amina wato mahaifiyar Annabi? Babu shi. Kuma nassin Alqur'ani abin da Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu kasance masu wa al'umma azaba ba sai mun aiko musu manzanni. To yanzu wagga aya duk mu tattara hadisan ga masu cewa baban Annabi abi wa abaka bin nari, mu ɗauko waɗanda da muka karanta yanzu tare da suna da rauni ƙwarai da illa da cewa uwar Annabi ta abba airewa ga wara ba, da waɗancan da waɗanda duk hadisan ga duk in mun tattara su gaba ɗaya hadisan ahaduna. Wato sanda duk za a magana abin da ake buƙata a yi magana ta ilimi. Shi hadisi na ahadu yufidu zanna wala yufidu ilma ad-daruri, wato yana fa'idantar da zato, bai amfanar da ilimi daruri. Sannan ƙa'ida hadisi in yayi karo ga aya za a duba, in ayar nan amince yayi tasisinta za a yadda, ko ayar nan mudulakata yayi ƙaidinta za a yadda. Amma matsawa hadisin nan gitta ma aya yayi. Kamar yanzu nan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu wa al'umma azaba ba sai mun aiko musu manzo. To ba a aiko ma baban Annabi manzo ba, balle a ce wani annabi ya tsawo mai ya ce mai Abdullahi annabi Allah ya aiko ni, ga littafin da yabba ya ce bai biya. Ba aiko ma uwan Annabi Amina manzo ba, wanda ya cin mata ya ce Allah ya aiko ni, ga littafin da yabba ta ce ban biya. Ba a yi haka ba. To aya Qur'ani ta ce duk wanda ban aiko ma manzo ba bai mai azaba. To sai an ka samu su hadisai sun ce a'a baban Annabi dan wuta da inna Annabi dan wuta da. To hadisan gawa ba su gitta ma aya. In ma dai zan hadisan ga ƙarya na, ko kuma a'a in ba ƙarya na ba sai a san inda za a je wa su. Kamar na musulmi da ya ce abi wa baka bin nari, baba ne yana nuhin Abu Dalibin don ya riƙe kuma dan uwan baba ne yana. Saboda haka Waɗanda su kuma na uwan annabi dama mai yawan su ba su ko inganta ba. Bayan haka, abu na gaba, ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da wannan magana. Daga cikin malamai da yawa sun yi rubutu akan wannan matsala. Daga cikin malaman da suka yi rubutu akan wannan matsala akwai Jalaluddin As-Suyuti, wanda a cikin Alhawi lil Batawi nashi a cikin matsala ta kusan 67 sai da ya kulla matsala ya ce masalikul hunafa fi walidayil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce matsala al-hukmu fi abawayn nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da an hukunci cikin uwayen annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu ma najiyani wa laysa fin nari, lalle Allah ya tsadda su bayan wata dawa. Sara bi zalika jam'un min al-ulama'i, mallamai da yawa sun bayyana haka, walau fi taqriri zalika masalik, kuma suna da mashigayya da dalilai akan hujjarsu. Al-masalakul ula, mashiga ta farko, annahu ma mata qabla al-bi'sa, sura sun kaya a aiko annabi, wala ta'ziba qabla, sannan babu azabtar suwa kayan aiko annabi, don Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wa qad adbaqa a'immatuna al-asha'ira min ahli al-kalam wal usuli wa shafi'iyya min al-fuqaha'i. Sannan manyan malaman wato ash'ariyya, wato abin da muke sama gare shi kenan, aqida al-ash'ariyya, wanda mun taba bayani akan Imam al-Ash'ari, wanda Shehu Usman kullun yayi magana yana cewa shi al-Maliki ne mazhaban, al-Ash'ari ne aqidatan. Mun taba magana akan menene ash'ariyya. Aqida ce ta jikan Abu Musa al-Ash'ari, wanda yake sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari. Aqida ce wanda an ka ɗebo daga alkitabu was sunna, wanda yake malaman duniya sun tabbatar da Imam al-Ash'ari malami ne na Allah, masani Qur'ani, masani hadisi, masani sunna, masani tauhidi. Qur'ani, ya san ayoyin Qur'ani, ya san mutashabihatun Qur'ani, ya san mutashabihatun hadisai, ya yi rubutu rubutu kan tauhidi. Har manyan malaman duniya sun ka dogara da duk wanda ya riƙe karantarwa sai da koyarwa sai akan tauhidi ya tsira. Shi da sa Shehu Usman sama gare yake, kuma mun san Dan Godo ya tsira. Don haka mu ma muna nan ash'ariyya aqidatan, malikiyya mazhaban, da ɗariƙa ƙadiriya, amma ba ta zagin sahabban manzon Allah ba, ta dai karanta auradu domin samun rahama Allah. Kuma mun yarda da dukkanin ɗariƙu na bayan Allah, dukkanin ɗariƙu, Tijjaniya ce, wace iri ce na bayan Allah, mun yarda da su, amma ba mu yarda da haƙiƙa ba. Masu zagin annabi, masu zagi, masu cewa in kana ɗariƙa ko baka sallah kana shiga aljanna, wannan duk ƙarya ce, kuma duk sai Allah ya ƙone su. Saboda haka Imam ya ci gaba da cewa dukkanin waɗannan malamai sun zai ala anna man mata walan tablughu da'wa ya mutu najiyan, duk wanda ya mutu in dai kiran wani annabi bai kai gare ba, zai mutu yana wanda ya tsira. Wa annahu la yuqatal hatta yud'a ila al-islam, sharadin addinin musulunci ba a zuwa ɗaya a yaƙi mutum sai an kire ga musulunci. Wa annahu idza qutila, wato yalman yana daga cikin abin kulawa. Sannan ya ci gaba da cewa can bayan ya kawo riwaya har ya kawo cewa an yi arwa bin nar dan wutara nan nan ya tsawaci wanda ya magana, ya ce ya yi magana sosai, sai ya ce inna ba ta fil fatara, ya mutu lokacin da ba aiko annabi ba, wala ta'aziba qabla al-bi'sa, kuma babu azabtarsuwa ga duk wanda ba aiko ma annabi ba. Wannan shine abin da wato Sibni Ibnu Jauzi ya kawo cikin littafin Mir'atu Zamani. Saboda hakan ga yana daga cikin ainihin nan ba mun kawo hadisai masu nuna cewa uwayen annabi sama an raya wa annabi su, bayan an raya ma annabi su kuma su yi imani da annabi sun rasu. Akwai hadisan mun san su, kuma akwai hanyar inganta hadisan mun san ta, akwai hanyar hassana wasu mun san su. Sannan manyan mallama hadisi wasu inganta hadisan, wasu raunana hadisan, wasu kuma sun hassana hadisan. Amma yanzu ba ma magana wannan muka yi ba, muna magana akan nassin ayoyin Alqur'ani waɗanda sun ka tabbatar da uwayen annabi salma ba aiko musu manzo ba. Saboda hakan ga wato a cikin Sharhin Musulmin na Ali ya yi cikakken bayani akan daidai irin wannan magana, cewa lalle akwai kuma riwayoyi masu nuna ahlul fatara za a jarrabe su ranar alkiyama. Amma kayan mu kai ga wannan, bari mu karanta wasu ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda dukkanin ayoyin ga suna tabbata duk wanda ba a aiko ma manzo ba, Allah bai mai azaba. Daga ciki akwai zancen Allah subhanahu wata'ala.
Akwai zancen Allah subhanahu wata'ala, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wannan aya ita ce adbaka a'immatu sunna alal istidlal biha fi annahu la ta'ziba qawla nabi Isa. Duk malamai sun ta akan cewa ba a azabtar da mutum in ba aiko mai annabi ba. Aya ta gaba, saboda hakan ga Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin wata aya ta biyu, zalika allan yakuna rabbuka muhlikal qura bi zulmi wa ahliha gafiluna. Kaga wannan aya ta tabbatar da Allah subhanahu wataala bai halakar da mutanen alƙarya bisa ga zalunci, alhali ma abutanta suna rabkane. Wato saboda hakan ga, wato duk abin da Allah subhanahu wataala zai, sai an faɗakar da al'umma in sun kiya. Akwai wata aya ta uku wadda Allah ta'ala ke magana a cewa akan cewa wato walawala an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasula fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Wannan aya tana daga cikin abin da malamai suka tabbatar da cewa a ce kaga wanda ya mutu a cikin fatara yana da dama ya ce, ya Allah, lam ya'tini kitabun wala rasulun, ai Allah, littaye bai taho min ba, manzo bai taho mini ba. Saboda hakan ga riwaya ta Ibnu Abi Hatim da isnadi ne mai matsayin hasanu zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-haliku bil fitrati yaqulu, al-haliku bil fatra yaqulu, wanda ya mutu lokacin da babu annabi na cewa, rabbi lam ya'tini kitabun wala rasulun, Allah, manzo bai taho mini ba, littaye bai taho min ba, sannan manzo bai taho min ba. Sai manzon Allah ya karanta, rabbana laula arsalta ilaina rasula fa nattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ya ubangijin mu, me hana ka aiko mana manzo mu bi ayoyinka mu kasance cikin mu'minai? Sai manzon Allah ya ce kenan da mutum na iya cewa haka. Ashe kaga wannan hadisi ne wanda Ibnu Abi Hatim ya rawaito shi, kuma isnadi ne mai matsayin hasan. Wannan yana tabbatar da uwayen Annabi sallama, Amina da Abdullahi, yan aljanna ne. Ayatun duniya babu uwa da uban da yi matsayi kamar Abdullahi da Amina. Cikin da ya hayi manzon Allah, cikin da ya hayi manzon Allah, mutumin da sanadiyya ta an samu manzon Allah, ai ba karaman al'amari ba ne. A nan ba tare da mun kawo zancen Allah ta'ala da yake cewa Annabi sassama, wato allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Wannan na nuna uwayen Annabi sallama duk masu sujuda ne, uba zuwa wani zuwa wani zuwa wani zuwa wani. Sannan kuma akwai wata aya ta gaba ta huɗu wanda Allah subhanahu wataala yake cewa cikinta, walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula wa nattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahza. Wannan aya an sada ita a cikin suratul Taha, wanda Allah subhanahu wataala bancin wanda muka karanta ta suratul Qasas, wannan suratul Taha ce ta aya ta 134. Allah ta'ala na magana akan cewa da ya halaka su da azaba kayan aiko manzo, da sun ce, ya Ubangijinmu, me hana ka aiko mana manzo mu bi ayoyinka tun gabanin wato mu walakanta ko kuma mu kaskasta? Ashe wannan Ibnu Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsiri ne daidai wa ga aya, wato daga Hadiyatul Ufi wa Aufi yana cewa alhaluk fil fatara, wanda ya rasu cikin fatara yana da damar ya ce, Allah, baka aiko mini littahi ba, Allah, baka aiko mini manzo ba. Sai ya karanta walau anna ahlakna bi azabin min qablihi laqalu, sai ya kawo har ƙarshen aya, laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula fa nattabi ayatika min qabli an nazilla wa nahza. Sai aya ta biyar wadda ka tabbatar da duk wanda ba aiko ma annabi ko manzo ba, Allah bai yi mai azaba. Shi da zancen Allah ta'ala, wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasula yatlu alaihim ayatina. Kaga wannan ma akwai ruwa Abdullahi dan Abbas da Qatada akan wannan aya, ya ce lam yurikillahu millatan hatta yab'atha ilaihim Muhammad sallama. Allah bai halaka wata al'umma sai ya aiko musu, wato wannan al'umma Allah bai halaka su gaba ɗaya sai ya aiko musu Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi aka yi. Falamma kazzabu wa zalamu bidalika huliku, sanda suka karyata annabi suka zayi zalunci akan haka, sannan Allah subhanahu ta'ala ya halaka su. Wannan aya na nuna babu wata alƙarya da Allah zai halakawa sai ya aiko mata manzo, in ta kiya sannan ya halaka ta. To har wa yau ne babu annabin da an ka aiko ma baban annabi, babu annabin da an ka aiko ma inna annabi. Ahlul fatarana ba a aiko an ka kira su sun ka ibiya ba. Haka nan ma sai aya ta gaba wanda Allah subhanahu wata'ala ke cewa a cikin suratul An'am aya ta 155, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaquhu la'allakum turhamun. Wannan Qur'ani mun saukar da shi mai albarka da ku bi shi, wato saboda haka ku ji tsoron Allah domin Allah ya ci kanku. An taqulu inna ma unzila Kitaba ala daibatayn min qablina wa in kunna ala dirasin lagafilin. Wannan aya ma ta bayyana cewa lalle sai an aiko ma wato ainihin kowane ɓangare manzo. Aya ta 7, zancen Allah ta'ala: wa ma ahlakana min qaryatin illa laha munzirun zikra wa ma kunna zalimin. Wannan aya tana cikin suratul shu'ara'i, aya ta 208. Kaga Allah ta'ala ya riga ya bayyana mana ƙarar cewa ba su bai halaka wata al'umma wato wace tana mai gargaɗi. Wato ainihin kuma Allah ya bayyana cikin ayar ga cewa shi ba mai zalunci na ba, haka ɗaya bai halaka mutum ba a kire ba. Yanzu in mun diba, duk wanda a cikin duniyar ka babu wanda ka ciwa kiran annabi bai zo gare ba. In ma baka jiya ba, ka ji alqur'ani an wada ma. Duk wanda a duniya ya shiga social media, ko wani irin kahiri na ya ga ana sallah Makka, ana sallah Madina, saboda dama annabin ƙarshe na, annabi na wanda da zamani ne shine annabi manzo har tashi kiyama. To ba wai a tashi ana jihadi a zo wanga gari, a zo wanga gari ba. Sai Allah ya kawo social media, ya kawo kayan kallo da komi, duk duniya ko buɗa yana ganin ana sallah, mina na akai sallah ta akai wata hore ita wani annabi Muhammadu na shi ya tora Qur'anin ga gashi, shi ya ce Allah ya aiko shi. Kaga in baka bi ba kuma ga Qur'anin ga an wasana shi da English, an wasana shi da Faransanci, an wasana shi da Hausa, an wasana shi da Larabci, an wasana shi da Indiyanci, an wasana shi da Faransanci, ko ina an wasana shi. Ashe babu wanda zai cewa Qur'ani bai kai gare ba, babu wanda zai cewa kiran annabi bai kai gare ba. Tun duniya kowa ya san Makka, ya san an ce ta an kayawai. Tun duniya kowa ya san Madina, ya san an ce annabi na can. Tun duniya kowa ya san ana aikin haji, kuma an san an ce annabi na. Kowa ya san ana azumi, ya ji an ce annabin ne. Kowa ya ga ana sallah, ya ji an ce annabin ne. Ashe yau duk wanda ya mutu yanzu bai cewa kiran annabi bai kai gare ba. Kowane ina ko in ba dan kararramin yaron da bai gane ba, shi ko yaron da ya mutu dan kararrami wanda bai gane ba, shi ma al'amari ne an kawakala shi ga Allah, irin dan batarana duk wanda Allah ya so ya yi da shi. Kuma kauli mai rinjaye, ƙaramin yaron da ya rasu dan aljanna ne. Wannan shine kauli mafi rinjaye, yana cikin abin da Suyuti ya kawo cikin Kawkabus Sadi, kuma yana cikin abin da hadisai masu hasan suka yi magana akan yuta bi arba'atin yawmil qiyama bil mawludi wal ba'tuhi wa mabata bil batara da sauransu. Aya wanga ayar ga da muka kawo ta yanzu cewa Allah ta'ala wa ma alakana min qaryati illa laha munzirun zikra wa ma kunna zalimina. Akwai abin da Abd ibn Humayr ya rawaito da Ibn Munzir da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirin su daga Qatada cewa ma alaka Allahu min qaryati illa min ba'd al-hujja wal bayina. Allah bai halaka al'umma sai bayan akwai hujja, sai akwai shaidu wal uzur, hatta yursila rusul, sai ya aiko musu manzo, wa yunzilul kutuba, sai ya saukar da littafai, tazkiratan lahum, saboda tuna ambato gare su, wa mau'iza, saboda wa'azi gare su, wa hujjatan lillah, don hujja ga Allah, zikira, wannan tunatarwa ce, wa ba kunna zalimina, ba mu kasance masu zalunci ba. Ya kulu ya ce bi Allah ya ce ma kunna lin azmahu illa min bayyina wal hujja, ba mu kasance masu yi musu azaba ba sai ga hujja, sai ga shaidu. Sai aya ta 8, Allah subhanahu wataala yana cewa wa hum yastaruna biya rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru bihi man tazakkara wa ja'akum an-naziru. Wannan aya wanda ainihin ta tau cikin suratul Fatir, aya ta 36 7, Allah ta'ala yana magana akan ƙarshen ayar cewa wa ja'akum an-naziru, daga cikin dalilan da Allah zai ba su kuma mai gargaɗi ya zo muku. Malaman tafsiri sun kawo wanda an mai gargaɗi annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ayoyi wa ba su kaɗai ba ne, amma muna iya tsayawa daga gare su. Daga waɗannan ayoyi mu ƙara tabbatar da cewa a Abdullahi mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai aiko mai annabi ba. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina, Allah bai aiko mata annabi manzo ba. Duk mu aji wasu maganganu da komai, waɗannan ayoyi su kadai su ishe mu hujja. Yana yawa wani ya ce to ya za mu yi da hadisin Muslimu? Ai duk abin da a to cikin Muslimu ingantacce na. To mai irin wannan magana sai mu ce koma ga malaman ka'idar musulahul asar, ka'idar ilimin hadisi. A cikin Buhari da Muslimu akwai hadisan da an kawa naƙali, ka koma ka gani wanga na ciki ko bai ciki, wannan na cikin wanda an kawa naƙali. Cikin Buhari da Muslimu Akwai hadisan da malamai suka wa cikakken bayanan da ya kamata da su, kuma wa da hadisi ya taho, amma sai a yi cikakken bayani akan wasu abubuwa masu fassara shi. Wannan hadisi yana daga ciki. Kaga ai mahaifin Annabi Ibrahimu, wasu riga sun ce ba tsintsan shi ne ma'ayi ne ba, dan uwan uba ne na, amma an ka ambace da sunan baba ne. Amma daga ƙarshe dai abinda muke son mu tunatar da al'umma shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Allah ya mai baiwa kala kala, babu abin da Allah bai wa manzon Allah ba. Sannan duniya da lahira, duk abin da ka bakantaran manzon Allah, Allah subhanahu ta'ala bai wa manzon Allah shi ba. Babu abin da Allah bai wa manzon Allah ba. Saboda hakan ga daga cikin ni'imar da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle uwayen manzon Allah sai Allah ya aje su, bai ko aiko musu annabi ba, balle a ce an aiko musu annabi ba su bi ba. To idan aka ce ahlul fatara Allah bai musu azaba, sai a ce suna cikin abin da wato duwar Allah subhanahu ta'ala ya kaddara da su. To cikin kaddara na Allah ya ce bai musu azaba. Shi ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama shi zai ceto al'umma. To wane na annabi zai ceto ya bar uwa ta da uba ne? Wane na annabi har waɗanda an wuta kwan mutu in dai bai yi shirka da Allah ba, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah ceto ne. Manzon Allah ya ce zai kama ceto mutane ɗan wuta ya kawo su aljanna. In matsawar kana da imani cikin zuciyarka, misqalan habata haddalin mai imani, sai Allah ya ceto ka daga wuta ya kawo ka aljanna. Saboda hakan gane uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Yana da cikin abin da ya kamata al'umma musulmi ba ƙara kulawa. Kasancewar ana ya kamata mu takaita da wannan bayani, sai gobe sannan mu ci gaba da ainihin bayanan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Tun ɗazuma kada ku manta muna.